Bismillahir Rahmanir Rahim wa sallallahu ala nabiyil karim. Yan uwa musulmi masu sauraron mu da bibiyan mu, muna muku sallama irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wannan wani takaitaccen bayani ne da tsokaci akan masu da'awan bin Alƙur'ani zalla, wanda da yawa Hausawa kan kira su da sunan tatsine ko ƙalaƙato. A kwanukan nan da suka gabata biyu uku, mun yi rubutu a shafi cewa muna miƙa tayin tattaunawa zuwa ga ɗaya daga cikin jagororinsu matasa a wannan lokacin da muke ciki, wanda a yanzu a ƙarƙashin abin da muka sani ba wanda ya kai shi cika baki da ƙoƙarin da'awan cewa yana shirye da ya zauna da kowa a kowane lokaci a kowane wuri. Wato shi ne wanda ake kira da suna Malam Yahaya Masussuka. So bayan nan kuma mun ɗan yi takaitaccen magana da Sarki Zaki ya sa a shafinsa, wanda da yake ƙara maimaita tayin tattaunawan da aka tura masa da shi. So kusan muna jiran amsa daga wajensa kai tsaye ko daga wajen wani wanda tabbas duk duniya ta san shi da shi ya isa ya magana da sunansa. Ba mu samu ko ɗaya ba, sai dai wasu waɗanda zahirinsu na nuna cewa 'yan tasha ne, marasa tarbiyya ne, jahilai ne, da suke jingina kansu zuwa gare shi, da suka fito suna ta haushi, suna ta hayaniya, suna abubuwan da muka saba ji, muka saba gani a yanayin da'awa ta Najeriya. Da farko, daga cikin munanan salon da da'awa ta ɗauka a Najeriya, cewa kusan yanzu duk wani malami yana ƙoƙarin ya zama ya samu wasu 'yan daba marasa kunya da yake tare da su, wasu ma yana ɗaukan nauyinsu, yana ba su kuɗi, yana ƙarfafa su, ba don komai ba sai don sanda wasu suka tunkare shi a ilmance, ya yi amfani da waɗannan 'yan daban wajen cin musu mutunci. Ya zama cewa a da'awa a Najeriya, in dai baka da irin waɗannan 'yan daban da suke kewaye da kai, so za ka ga cewa babu wani wanda yake shayin ya ci mutuncinka, babu wani wanda yake shayin ya tunkare ka. Amma in dai akwai waɗannan 'yan daban, to sai ka ga ana shayinka, ana ƙoƙarin kiyaye lafazin da za a faɗa a kanka, ba don tsoronka ba, saboda 'yan daban da suke kewaye tare da kai. To ko shakka babu, shi wannan ɗan uwa Malam Yahaya Masussuka da muka tura masa tallan wannan da'awan ko tayin wannan da'awan, akwai irin waɗannan 'yan daban da ke kewaye da shi, wanda ba ƙanshin tarbiyya, ba ƙanshin ilimi, ba ƙanshin hankali a tare da su, ba su iya komai ba sai cin mutunci. Muna fatan Allah ya gyara mana. So abin da nake so in yi a nan shine, shi Malam Yahaya da muka ce muna son mu tattauna da shi, babban dalilin da ya sa muka zaɓi mu tattauna da shi ɗin, muka nuna muna kwaɗayin mu tattauna da shi, shine wuce gona da irinsa wajen cika baki. So shi kuma mai cika baki ya kamata ya zama ayyukansa su daidai da cika bakin nasa. Ya kasance a duk sanda ya samu wanda ya kai a tattauna da shi, kai tsaye ya nuna abin da bakinsa yake faɗa haka yake a aikace. A yanayin yadda wannan bawan Allah da'awarsa da tafiyarsa ta ginu a kan social media, su ko rantsuwa na yi babu kafara cewa tayin da muka tura ya isa wurinsa, ya karanta kuma ya saurara kuma an gaya masa. Akwai ruwayoyi da yawa da suke nuna an yi waya da shi akan ga wani ya yi ta yi masa tayin tattaunawa kaza kaza kaza, sai dai ya yanke wayan cewa zai kira daga baya ko kaza da kaza, amma dai khabarul ahad ne da ba sai an kama suna ba an shiga tafasil ɗinsu. Amma bil majmu' muna da yaƙinin tayin da muka rubuta kuma muka faɗa a baki ya isar masa. Wanda wajibin da'awa Da'awarsa da wajibin hankali da wajibin da ke nuna cewa aikinka na daidai da bakinka, daga jin wannan abun ya kamata a samu amsa daga wurinsa, ko a rubuce ko a baki. Idan yana cikin wani halin da ba zai ba shi daman yin hakan ba, so ba zai taɓa yiwuwa ya zama ba shi da masu magana da harshensa da duk duniya ta san suna magana da harshensa. Wani wakilinsa ya magana da sunansa ko a shafinsa. So a ƙarke sai wasu waɗanda idan ka kamo su zai iya cewa bai ma san su ba, yana da mabiya da yawa, bai da alaƙa da su, abin da suka yi ba daga wurinsa ba ne. Waɗanda duk waɗannan ba su kai a waige su ba. Shi a harkan yanzu da'awa da muke ciki da ita, kowa a zauransa ko a masallacinsa ko a mimbarinsa imami ne, gwarzo ne da duk duniya babu irinsa. Kamar yadda Mutanabbi ke cewa a wani waƙa nasa, wa iza ma khalal jabanu bi ardin talaba at-ta'na wahdahu wan nizala. Ma'ana idan matsoraci aljaban ya tsinci kansa shi kaɗai a waje, ya waiga bai ga kowa ba, sai ya ta kirari yana cewa waye isa ya fito na fito da ni, waye isa mukara, amma yana waigawa ya ga wani sai ya shiru. So kusan haka da yawa masu da'awanmu na Najeriya suke. A masallacinsa gwani ne da ba mai iya karawa da shi, amma a duk sanda ya samu wanda ya mai tayin tattaunawa, to sai ka ga haƙiƙaninsa ta fito. A ƙarke ma ba za ka taɓa ganin ya yadda ya tattauna da wanda bai san cewa ya yi ƙasa da shi sosai ba, ya fi ƙarfinsa. Za ga duk wanda zai iya tattaunawa da shi, ya nemi tattaunawa zai samu abin da zai faɗa ya kawar da hankalin mutane a kai. In ka ga ya karɓi tattaunawan, to ya ga cewa ya fi ƙarfinsa ne 100%, sai ya amfani da shi wajen ruɗa amawa. To shi abin da ba ma so shine jifa daga nesa. Ba na son wannan, kai bidiyo a kan wani ya yi a kanka, kai sai a shekara ana ɓata lokaci, ainihin saƙon da ake so bai isa da kyau ba. Amma zama wajhan li wajhin na minti 30 sai ya ba da natijar da za a shekara ana raddi daga nesa bai ba da wannan natijar ba. So shi yasa muka yi shauƙin ko da minti 30 ne, ko da tambaya uku ne ya ba da daman a yi masa, shi ma ya tambaya uku, duniya ta ji amsar da kowa zai bayar. Ita wannan da'awa da waɗannan mutane suke yi da sunan Alƙur'ani zalla ta ɗauki wani salo yanzu, salon da ke rikita amawa da yawa, wanda a da kuwa ba ta iya rikita kowa. Yanzu ta ɗauki wata sabon salo wanda amawa waɗanda suke tsince-tsince a addini tana sa su a cikin rikici. Shine shiga da suke yi cikin littattafan hadisi, su zaƙulo a Bukhari, su zaƙulo a Muslim, su zaƙulo a kaza, su ce ga hadisi na ƙaryata Alƙur'ani, a zo a ba su amsa, suna ta haddi a zo a ba su amsa. Wannan kuma wani salo ne na rainin wayau na duk wanda ya san abin da yake yi ba zai ba su daman su zo wannan gaba ba. Yanzu ma a wannan lokacin wasu na cewa akwai hadisai 10 da suka fitar yana ƙaryata ayoyin Alƙur'ani, wai sai an ba su amsa za su yadda a tattauna da su. Rainin wayan ai yayi yawa da ƙarancin tunanin yayi yawa. Ku da kuke da awan cewa Ƙur'ani kaɗai kuka yadda da shi, to ai ba kwa zaƙulo hadisai 10 ku ce a ba ku amsa a kansu. Wanda zai zaƙulo hadisai 10 ya ce a ba su amsa a kansa shine wanda ya yadda tabbas cewa a musulunci bayan Alƙur'ani akwai wani abu mai ansa sunan sunna, akwai wani abu mai ansa sunan hadisi. Abin da ya fito daga wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya iso gare mu ba ayoyin Alƙur'ani kaɗai ba ne, akwai wani abu da ke tare da shi. Wanda ya yadda da wannan. Sannan dukkanmu, duk duniyar musulmi tun daga zamanin sahabbai har yau suna da tabbas ɗin, suna da yaƙinin ba duk abin da aka jingina ma annabi ba ne ya tabbata daga wajen annabi. Akwai abubuwa tabbatattu, akwai waɗanda ba su tabbata ba. To kuma duk musulmai ta kowane ɓangare da aka yi a tarihin duniya sun ƙoƙarin samar da wasu dawabit na hankali da ilimi wanda yake daidai da Alƙur'anin shi kansa wajen bambance wanne ne ya tabbata wanne ne bai tabbata ba.
Kamar yadda shi kanshi Alƙur'ani ya yi ishara zuwa ga wasu dawabit ɗin. In ja'akum fasiqun bi naba'in fatabayyan naba amma yatasaalun anin naba'il azim. Annaba a larabci ana faɗansa akan babban abu mai muhimmanci. A duk sanda wani fasik ya kawo maka labari annaba'u, to kai bincike, kai tasabbuti, fa tasabbatu fa tabayyanu, domin ka bambance tabbatar shi da rashin tabbatar sa, sannan kai aiki da shi. Duk da mafhumin ayan ya ce fasik ne, bai ma faɗi adili ba, amma mu ko dawabit ɗin da muke kansu, duk adalcin mai adalci, duk addinin mai addini, duk wulayar mai wulaya, idan ya faɗi wani abu a addini sai an yi tabayyuni da tasabbuti a kansa. Kaga ballantana ma fasiki, mu muna da zabit ɗin ma fasiki ma kai tsaye tabbatan fusuki a kansa ma yana farlanta mana duk abin da ya fito a wajensa ma ba za mu karɓa, saboda taka tsantsan wajen karɓan abin da ake jingina ma manzon Allah da abin da zai shiga cikin addinin. So wanda zai zaƙulo maka hadisai a cikin Bukhari da Muslim ko waye da sauransu, shine wanda ya yadda tabbas akwai wani abu da ya fito daga wajen manzan Allah da ake addini da shi ƙari akan Alƙur'ani, ayoyin Ƙur'ani daga Fatiha zuwa Nasi. Wanda yadda da wannan alal umum bil kulliyya, majmu'in haka ya yadda da shi. Sannan kuma na biyu, sai ku zo matakin cewa meye dawabit ɗin da kake dogara da shi wurin bambance abin da ya tabbata da abin da bai tabbata ba. Idan ya gaya maka dawabit ɗinsa, to a ƙarƙashin wannan dawabit ɗin sai ku shiga cikin hadisan da ya zaƙulo guda 10 ne ko guda 100 ne, sai ku tattauna a kansu. Amma kai gaba ɗaya baka yadda da hadisi ɗaya tal, guda ɗaya tal, babu hadisi guda ɗaya ko na arkanul islam, buniyar islamu ala khamsin, da ka yadda daga wurin annabi ne ya fito, wani abu ne da yake da alaka da musulunci. To ta yaya za ka wani abu? So yanzu shi wannan tattaunawa da muke so mu yi da shi shine ƙoƙarin sanin cewa shin ya yadda da cewa bayan Alƙur'ani akwai wani abu da ya fito daga wajen manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan ya yadda da shi, kamar yadda mu ma muka yadda da shi, mu ma ba mu ce duk abin da aka ce an jingina ma annabi haka ne ba, ba wanda ya ce haka. Idan ya yadda da shi, sai mu zo mu yi ittifaƙin dawabit ɗin tantancewa. A ƙarke sai mu shiga duk inda yake so a shiga. So ni ina kallon a hankalce, a ilmance, kuskure ne ka tattauna da mai wannan aƙidar akan wani ahad, akan wasu mufradat na hadisi, sai in ya yadda cewa tabbas akwai hadisan manzan Allah, kuma ya sanar da kai ƙa'idojinsa wajen tantance hadisi tabbatacce da wanda ba tabbatacce ba, to sai ku zo wannan gabar da shi. A ƙarƙashin abin da na sani a tarihin musulunci, musamman a al'asrul hadis da muke ciki, babu ɓatattun mutane waɗanda Allahumma salli ala rasulil Mustafa kana da yaƙini akan ɓata suke da shi 100% irin waɗannan mutane. Daga cikin babban abin da ke nuna maka cewa ɓata suke da shi kai 100, in ka samu mutum 100 a cikinsu, to ka samu addini 100 ne, ka samu musulunci 100 ne, ka samu sallah daban-daban guda 100, ka samu hajji daban-daban guda 100, ka samu zakka daban-daban guda 100. In 100 ka samu a cikinsu, ka samu addini 100. Misali kamar sallah, shekara 10 da ya wuce ko 15 na taɓa tattaunawa da wani jagoransu a Zaria, yake cewa wai abin da Alƙur'ani ya koyar shi ne sai an yi sallah a yi alaula, ba sai in an yi alaula a yi sallah ba. Saboda Allah ya ce iza qumtum ila salati, shi kuma qumtum fi'ili madi ne. Ma'anan iza qumtum ila salati, idan kun yi sallah faghsilu wujuhakum, to ku yi alaula, sai kun yi sallah kun gama za ku yi alaula. Shi irin nashi addinin ke. Sannan na haɗu da wani daga cikinsu wanda ya ce duk sallar da ta zo a cikin Alƙur'ani ma'ananta addu'a ne. In ka ɗaga hannu kawai ka ce Allah ya fi mun zunubai na, ka yi sallar da Ƙur'ani ya ce ai. Da azahar da la'asar kawai ka ɗaga hannu kai addu'a ka yi sallah. Akwai wanda yake cewa abin da ke cikin sallah kawai ruku'i ne da sujjada. Shi ma ina ya samo ruku'i da sujjada? Ruku'i a larabci yana da ma'anoni fiye da ɗaya. Asalin ma'anansa na larabci ma ba yana nufin hakan ba ne. Manzan Allah ya koya mana ruku'in da Allah yake nufi. Hakanan sujjada a larabci ba yana nufi a asalin larabcinsa ma'anansa na luga ɗaura goshi akan ƙasa ba ne, a sujud.
Manzon Allah ne ya gaya, ya nuna mana ya Allah yake nufi. Walakin idan ka koma ma sujud a larabci, ka ce kai baka yadda da fassaran annabi ba, baka da magabaci, baka da komai, so zaka iya cewa ma ma'anan sujud kawai shine ka ce ka yadda da Allah, al-khudu wal inqiyad lillah, kawai shikenan. Shi yasa a cikin su zaka samu da yawa waɗanda ba sa sallah. Shi kanshi wanda aka fara sani da wannan da'awan a arewacin Najeriya, Mai Tatsine, ruwayoyi na da yawa suna cewa baya sallah. Ba za ka taɓa ganin a zahar, la'asar, magariba, isha'i ya fito masallaci sallah ba, ko a gidansa ana jami'a, kawai ba sa yi. Su ƙur'ani ne kawai suke karantawa, shi ne sallar su, shi ne wane ne nasu. Ga sunan ayoyin kuma sun ce a yi sallah, amma ba ta taɓa zama damuwarsu ba. Ko yanzu ba za ka taɓa samun masallaci ɗaya ga yana ayoyin Alƙur'ani sun tabbatar da a masallaci akwai ɗakin Ka'aba, akwai masallatai da ƙur'ani ya ishara zuwa gare su. Amma a ko'ina a duniya, musamman a Najeriya, a fitar maka da masallaci ɗaya da suka gina suke sallah a ciki, ni ban sani ba. Yanzu ne ma suke da awon gina makaranta, amma a makarantar ba za ka ji an ce ga masallaci suna hamsu salawati a ciki ba, suna sallan juma'a a ciki ba. So illa lura ta kama, za mu yi bakin ƙoƙarinmu wajen yin bidiyoyi silsila na ƙoƙarin bin shubuhohinsu ɗaya bayan ɗaya, gwargwadon damanmu, gwargwadon buƙatar haka. Sannan kuma abin da zan rufe magana na a kansa, a yanzu yadda abu ke tafiya a Najeriya, ba wanda wannan da'awan yake ma illa irin ɓangaren musufaye. Saboda haka ina kira ga masu haɗa kansu da sufanci su farka akan haɗarin wannan gubar da'awar. Da yawa wasu ma daga cikin masu haɗa kansu da sufanci suna yin tasarrufa ɗin da ke ƙarfafa wannan da'awa ba tare da sun sani ba. Daga cikin example akan haka, na ji daga wurin bakuna mabambanta, za a ga mutum a zawiya ko kuma a wurin maulidi ko a waye, ka ji ya kawo wata magana yana cewa wai duk wani hadisi da ka ji ya taɓa mutuncin manzan Allah ƙarya ne, ka hurgar da shi ka aje shi. Wannan maganan kana magana da amawa, daga cikinsu akwai wanda ba zai iya rubuta sunan shi da larabci ba. Kana magana da wanda duk baƙin da aka ja sai an fassara masa zai sai me a ciki, kuma wanda ya masa fassaran zai iya yiwa ba daidai ya masa ba. Ka shimfiɗa masa wata ƙa'ida na cewa duk wani hadisin da ka ji ya taɓa mutuncin manzon Allah ka hurgar da shi. Kuma a matsayinka na sufi batijjani, kana da awan kai ba maliki ne, kana da awan kai ba ash'ari ne, kana da awan kai sufi ne, kana da awan batijjani. Waɗannan ɓangarori hudun duka suna da a'imma, suna da jagorori, suna da ƙa'idoji, suna da adabu, suna da shurut. Ka kawo wani magabaci guda ɗaya a wannan ɓangarorin da ya faɗi wannan maganan kafin ka. Ya zo ya ce wai ƙa'idan karɓan hadisi, duk inda ka ji hadisi ya taɓa mutuncin manzan Allah. Me ma'anar taɓa mutuncin manzan Allah? Yanzu haka ni da kai za ka faɗi magana in ga ka taɓa mutunci na, wani kuma ya ga baka taɓa mutunci na ba. Zan faɗi magana ka fahimce shi a zagi, wani ya ga ba zagi aka fahimce shi ba. A wannan ka'idan babu wani hadisi da wani ba zai iya zuwa ya wurgar da shi da sunan cewa ya taɓa mutuncin manzan Allah. Sa'an nan kuma guban ƙungiyoyi ta sa ka ga cewa in dai wannan a yau ya faɗi wani abu da nake kallon yana yaƙatan wanda nake rigima da shi, to bari in taya shi a haka. Dole mu bambance usul da furu, mu bambance inda muke da ittifaki da inda muke da ikhtilafi. Bi iznillahi ta'ala, gwargwadon bana son bidiyo ya yawa, amma musamman in wannan mutumin bai amsa da'awar da muka yi masa ba, so bi iznillahi ta'ala za mu yi bakin ƙoƙarinmu gwargwadon lokacin da muke da shi, gwargwadon buƙata. Domin su wayannan mutane ne waɗanda in za ka ma tattauna da su ɗin, mafi yawanci fa'idan tattaunawan sai dai masu saurare. Amma mutane ne wanda ni ba na iya tasawurin yadda Allah yake ɗab'un zukatan mutane su zama la yafqahuna, sai na haɗu da irin waɗannan mutane. Lahum qulubun la yafqahuna biha. Ba na fahimtar khatama Allahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim gishawa, sai na haɗu da irin waɗannan mutane. Ta yadda za ka ga abu iri-iri wanda duk mai tunani da ƙwaƙwalwa ba zai kama shi ba, sai ka ga sun zo maka da shi. Yanzu ka duba iza qumtum ila salati ɗin nan, wallahi A tattaunawa wani jagora wanda a Zaria a baya na san ma ba mai wannan aƙidan mai mabiya irinsa, yake cewa wai sai an yi sallah ake alaula saboda qumtum fi'ili madhi. Haka za su ce maka sallar da Allah ya ce ya kawo ta a ma'arifa wa aqimus salata, saboda haka sallah sanannen abu ne wanda ana yi tun kafin zuwan manzan Allah, tun kafin zuwan musulunci, saboda haka ba bukatan sai sunna ta zo ta koyar da shi. Sallan da ake yi kafin zuwan musulunci, akwai sallan da ake yi a coci, akwai sallan da ake yi a wato a wurin bautan buza, masu bautan gumaka, akwai sallan da Ƙuraishawa ma suke yi a wurin gumakansu, sannan akwai sallan da Kiristoci suke yi, akwai sallan da Yahudawa suke yi, akwai masu baƙaya Ibrahim. Kuma duk wayannan sallolin abu ne ko dai ka gan shi a littafi ko kuma riwayan kaga wane yayi, kaga wane yayi. Akwai salloli kafin zuwan musulunci da yau abubuwan da ake da sunan sallah in za a lissafa sun wuce 100. To ta yaya za ka ce wai as-sala ɗin da aka faɗa a Ƙur'ani ma'arifa ne? Saboda haka ta ina ka san shi? Kuma a wani karatun larabcin kasancewa duk sunan da ya haɗu da alif da lam yana nufin ma'arifa ne? Ƙarancin karatu ne, larabcin an ɗan yayyaga ne, bai san ma'arifan da ake faɗi a nahawu ba na cewa sunan da ya haɗu da alif da lam ma'arifa ne. Ma'arifa istilahiyya ne, ba ma'arifa lugawiyya ba ne. Suna yana zama da alif da lam amma ma'anansa na kira ne, kamar yadda Allah yake cewa akhafu an ya'kulahu zi'bu. Azzibu ɗin nan da ya zo a cikin suratu Yusuf gashi da alif da lam ma'arifa ne, amma ma'anansa na kira ne. Da zaka fita wajen Alqur'ani ka cire alif da lam ɗin ka ce zi'ibun, duk ma'anansa da. Waja'alna min al-ma'i kulli shay'in hayy. Al-ma' gashi a zahirinsa ma'arifa ne, amma na kira ne a ma'ana. Akwai sunan da yake ma'arifa lafzan lakin na kira ma'ana, akwai sunan da yake kuma na kira lafzan ma'arifa ma'ana. Duk ba su san wannan karatun ba, wanda in ya zo ba zai iya faɗan magana 10 ba sai ka yi mai gyara 10. Kuma duk ka buɗe baki za ka yi magana na ilimi, za ka gaya mai abin da bai taɓa ji ba, kuma shine zai ce yana so ya tattauna da kai, yana so ya muƙabala da kai. Allah shi kyauta, Allah shi datar da mu. Wa sallallahu ala nabiyil karim.